Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka a wannan farfajiyar masallaci da ke cikin wannan jami'a mai albarka ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil, don ba da ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama wajibi ga dukkanin wanda yake musulmi kuma baligi akili wanda yake mai lafiya. A gurguje, duba da lokaci, muna addu'a waɗanda suka rasa rayukansu a jihar Kano da wannan gari da duka inda musulmai suke a Najeriya da duk faɗin duniya, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya gaba ɗaya. Allah ya karɓa mana ibadun da muka gabatar da wanda muke gabatarwa yanzu da kuma waɗanda za mu gabatar a nan gaba insha Allah. A duba da lokaci, kamar yadda na faɗa, a lokacinmu ba zai ba da dama mu ɗauko dogon bayani da shimfiɗar abin da muke so mu yi bayani a kansa ba, sai dai mu ɗauki wasu ɓangarori a taƙaice mu bayaninsu. Kamar yadda muka sani, Allah ya yi mu musulmai waɗanda muke rayuwa a wannan nahiya ta Afirka, sannan kuma a wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. A Najeriya kuma muna nan arewa, a nan Allah ya ƙaddara mana rayuwa, kuma a nan Allah ya ƙaddara mana aka haife mu, a nan muke zaune. Dai inda muka kai muka komo, a ƙarshe dai nan ɗin za mu dawo mu rayu. Za mu kalli a gurguje matsalolinmu namu mu na 'yan gida a arewa, sannan kuma umuman gaba ɗaya sai mu kalli matsalolin ƙasar, amma lokaci duk ba zai yiwu ba. A arewa duka matsalolin da muke fama da su a mafi yawan lokaci, kowa yana da dama ya faɗi albarkacin bakinsa, babu wanda ya hana shi, musamman a mulki na dimokuraɗiyya da za ka kalli abin bisa ga doron shari'a ba tare da cin mutunci ko aibatawa ba, shari'a ta baka dama. Ina nufin a constitution kenan, amma shi a musulunci akwai tsarika irin nashi. To a constitution ɗin da muke rayuwa da shi ta fuskan mulkin da ake mana, ya ba mu dama kowa yana faɗan albarkacin bakinsa, amma a mafi yawan lokaci za ka ga an kasa cimma wata matsaya guda ɗaya. Wane ne ba wane ne ba shine sunan abin da za mu ma'ana inna kullum fiha, duka matsalolin, duka ɓangarorin muna ciki gaba ɗaya. Bari mu fara da matsala ta tsaro a bisa misali, sai mu kawo hanyoyi wanda kowa zai kalla kuma zai imani ya yadda da abin haka yake. Abu na farko, matsalar da muke fuskanta a tsaro, ta tsaro a nan arewa, yamma maso arewa kenan maso yamma a nan ƙasar, tsawon shekaru kusan tun 2008, sai dai ƙila matsalolin ba su tsawo ba ne, shi yasa ba a sani ba, sai da suka yi faɗi, suka yi munana, suka zama abin da suka zama. Ta'addanci shine zunubi mafi girma bayan shirka, wato zubar da jini, a kashe mutane haka kawai ba bisa ba abin da suka yi, ba su ji ba, ba su gani ba. In ka cire shirka, zunubi mafi girma shine zuba rai, kashe rai, a zubar da jini. Wannan shine babba. Ba buƙatar yanzu mu ja ayoyi ko hadisai saboda lokaci, amma abin da muke so mu cimma ɗin, wato kowa za mu ba da bayanan, sai kowa ya je ya zauna ya tunani. Ya Allah, tunanin da za ku yi, wani ya kawo wata mafita, ƙila zama na gaba insha Allah wani ya kawo wata mafita da za mu ga an cimma. Ƙila bakin wani na da albarka, tunanin wani na da albarka. A malamai suna da daraja da martaba. Shi malami ba irin ordinary ragowar mutane ba ne a bisa yadda Allah ya yi shi. Ba ina nufin shi a karan kansa ya sa haka a matsayin girman kai ba, a'a, a bisa yadda Allah ya malami ba ragowar mutane ba ne shi. A da Idan aka ce an naɗa mutum gwani na Alƙur'ani, idan aka ce wannan gwani ne, kada ana cewa da mutum gwani bayan kasancewar hadda Alƙur'ani da yayi, bayan kasancewa hadda Alƙur'ani da yayi, da rubuta Alƙur'ani da ɗan yi mishi magana, a rubuta Alƙur'ani, darasin Alƙur'anin da yake yi, ƙila ya rubuta Alƙur'ani da yawa, to ba wannan ake magana ba, ba wannan ake magana ba. Ya rubuta Alƙur'ani da yawa, ya yi darasu, komai na Alƙur'ani ya sani. To amma a gefe guda za ka ga an sa mashi wasu ƙa'idoji wanda zai bi su. Waɗannan ƙa'idojin ana so ya bi su saboda girmama Alƙur'anin da yake tare da shi. Ana naɗa shi aka ce ya zama gwani, to duk unguwa an haramta mai cin bashi, ba zai ƙara cin bashin wani ba. In zai kwana da yunwa, in zai ci talauci mai nawa, ba zai ƙara cin bashin wani mutum ba. Me yasa? Saboda kar ya ci mai mutunci, kar ya taɓa mutuncinsa. Saboda haka an haramta mai har ya bar duniya ba zai ƙara cin bashi ba a dai nan unguwar da abin da ya kama da nan. In kaga ya ci bashi ko ya nemi kuɗi wajen wani, to yana da imani da yaƙini da wannan mutumin, ta yadda ko da mutumin bai bashi kuɗin ba, ba zai ta gayyara shi ba. Kuma iya yadda zai, in kaga ya nemi wannan taimakon, to yana da yaƙini wajen wannan mutumin. Doka ta farko a wajen gari kenan, saboda a kare mai mutuncinsa. Na biyu, a gan shi dai da wata ya keɓe a unguwar, ko baƙuwa ce ko fatawa ta zo, akwai tsari da dokokin da zai tsaya ya magana ita. Ba haram ba ne ba a musulunci, amma saboda kare mai mutunci. Ka gan shi cikin majalisa yana shan rake, kai anya zai wahala gaskiya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya je wajen mai nama ya ci, wannan ba shi da yanci, an haramta mai ya ci gina ma ya haka, ba zai ci ba wannan, ai mutuncinsa ba daidai ba ne ba. Kaga yana ta shirya daga safa har yamma ba kamar mara aikin yi, ba zai yiwu ba gaskiya. Ya zauna a gurin mai nama, ya zauna a gurin mai sai da rake, ya zauna a gurin, a'a, me ya haɗa malami da wannan kuma? Ai ba gurinsa ba ne shi, ba zai wannan ba. Me yasa? Saboda kusancinsa da Allah, littafin da yake ɗauke da shi, ka'idojin da yake bi. Amma malaman yanzu ba haka yake. Wannan malam idan ya ce Allah ga halin da muke ciki ka yaye mana, sai Allah ya dube shi saboda nagartarsa. To malami uba ne, babu wani mutum ɗan siyasa da zai hau wata kujera da za ta yi malami birga in malamin ya tsare mutuncinsa, ya cire son zuciya da kwaɗayi. Naira 100,000 da za ka bani ko 200,000 da za ka bani, 600,000 kuɗin buhun shinkafa Thailand shi zan saya. To kwana nawa ta ci kila a gida? In ni yanzu za ka ban buhun shinkafa biyu, buhu biyu ne zai ishe ni a wata guda. To da me za ka ishe ni? 200,000 ke, to kuma a wata guda ta, to kuma in ji tsoron ka akan me? Ba zan ji tsoron ka ba gaskiya, saboda ran nan dai ƙwaya ɗaya ne, in ma ka cire shi shikenan, kai kuma za ka zauna, kuma shikenan zunubai na sun dawo kanka, kai ka gani ka rage min aiki. To malami alaƙarsa da al'umma ya faɗa musu gaskiya, ta yi ma daɗi ba ta yi ma, ai dama ba a yi da shi kai da shi sai ya gaya ma abin da kake so ba, kai awawane ne kai. Shi kawai zai faɗi abin da yake daidai, kuma daidai ɗin ko a kansa ne fa. Wato ko shi ya kuskure, hukunci zai hukunci a kansa. Wannan shine adalci, shine daidai. To malamai sai suka ɗau gabara a kan matsalar tsaro da ake ciki. Misali, akwai lokacin da ana ta shiga matsaloli, mu da muke rayuwa muna zaune ne a teburin mai shayi ko wajen mai riƙe, muna tunanin kanmu ne mu bawa kanmu amsa. Sai aka samu a ɗaya daga cikin malamanmu a nan arewa, Dr. Ahmad Mahmud Gumi, ya bi hanyoyi da lunguna, saƙuna, yana shiga wajen Fulani, saboda su ne suke ɗaukan makamai suna jiya suna kashe mutane. Sai aka zauna aka fara tunani da ilimi, me ma yasa suke yin wannan? Sai aka kwata-kwata ba su da alaka da addini, ma'ana ga su dai musulmai ne, amma abubuwan da suke na addini kwata-kwata. To wanda kuma ya nisa da ilimi, zaka same shi wauta tana da kusa da shi. To don haka yanzu bari a ji, sai aka fara cewa a fara ba su mai, a raba musu kayayyaki. Sai suke cewa su ba su taɓa ganin wani mutum ya zo ya raba musu ko atamfofi, ko ya ba su kaza, ko ya ba su kaza ba. Mu muna zuwa da awa trip, muna shiga ƙauyuka. Akwai ƙauyukan da muke shiga a nan ƙaramar hukumar Sumaila, daga nan har mu je Bira. In muka gaya muku halin da akwai mutumin da ya musulunta saboda wando, wando kawai da aka bashi wando. Yanzu wannan kana tunanin ka bashi kafa abin taliya ƙwaya biyu, kana nufin ba zai dangwala ba? Ai zai dangwala kowa in dai akan wando ya musulunta misali, wa na saboda talauci. So da haka sai ya ɗauki wannan gabara ta wannan, maimakon a kalli farko dai waye Dr. Ahmad Mahmud Gumi, wane ne shi, Haka kawai shi kaɗai ne ya ɗauki motarsa da almajiransa, ko a aƙida dai akwai tunani da aka zauna da hukuma da jami'an tsaro, amma maimakon kai wannan tunanin kawai sai aka ce shi ma ya zama ɗan ta'adda. Ita ce ƙasarmu. Hanyoyin da ya ƙara bi lokacin abin bai nisa haka ba, bai nisa haka ba. Hanyoyin da ya bi, malami ne fashi, ba da ka haka kawai zai ba, motar zai ɗauka kawai da almajirai ya tafi. Ƙila akwai tunani, jami'an tsaro ƙila sun sani ko ba sani ba, kai ba kai tunanin haka ba, ba kai mishi adalci ba, sai kai mai wannan hukuncin. Akwai Ashek Musa Yusuf Asadu Sunna, iya yadda yake da ƙoƙari wajen a kawo maslahar tsaro, saboda idan aka samu tsaro a ƙasa to za a samu zaman lafiya, in babu tsaro ba za a zauna lafiya ba. A hakan shi ma sai da aka samu duk waɗanda za su bi wata hanyoyi da za a bi a kange wata hanyar da za a bi a samu zaman lafiya, wani baya so. Me yasa? Saboda akwai wanda yake samun kuɗi a wannan harkar, kai ba za ka sani ba ne. To yanzu shi kenan Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna shi kaɗai ya ɗau mota ya tafi. Lokacin da ake maganar ai sulhu, kai kana nan jihar Kano, da aka ce ai sulhu akan waɗanda suke wajen Birnin Gwari, wanda yake bin hanyar tun daga Mando, kana barin Mando in ka tafi kilomita 20 ka je samun zaman lafiya, ba ma Birnin Gwarin ba, ta Gina Fando Gari haka tafi can, za ka tafi wajen Zangiro, in wajen Mina za ka koma ta can, ko wanda zai tafi nan, wanda suke bin hanyar sun sani waye yake bin wannan hanyar ta kalau, ba sa noma. Tsarin Najeriya a arewa, zaman lafiya shine in kai tafiya kilomita 40 ka ga saniya a hanya. In dai ka ga saniya a hanya to akwai zaman lafiya a gurin. Amma duk inda arewa, na baka wannan sata amsa, ka kula da kyau, duk inda arewa kake tafiya kai kilomita 40 ba ga saniya ba, akwai matsala. Wannan ka je a natse za ka yi tunani, za ka gano me haka. To ana yin su suke samun halin da suke, su suka san yadda suke ciki. A wannan lokacin da aka zo aka yi masala, ci aka yi duk waɗannan mutanen da suke ta'addanci, kowa, saboda duk duniya ba wanda ya yarda da ta'addanci, ba wanda zai yarda a je a kashe mutane haka kawai, a kama mutane a ce a biya kuɗin fansa haka. Ɗan adam fa ba dan ba fa alaji, a kashe mutum, a kama mutum, sai ga wannan hanyoyin ba za su kai mana ba. Kuma me yasa arewa haka? A gurin nan akwai gwamna, gwamna fa kai ka san dai security jiha ai waye farko a wani ma yajibu al mukallafi a jiha ko akwai gwamna, akwai wannan mataimaki mai ba wannan mai ba shugaban kasa shawara akan harkar tsaro. Kana nufin za a yi da ka ne alaji? Kai tunanin kawai kana zaune shek zai je abu da ka haka? Akwai shugaban kwamiti na ita kanta ma zaman tsaro din a majalisa. Ya kamata kai tunani, ya kamata kai tunani meye maslaha, ga maslaha da zan bi, an bi maslaha kaza ba ta yi ba, a canza daga nan ba ta yi ba, a canza daga nan, duk hanyar da za a bi. In aka ce a ka'idar jami'an tsaro ko security, in ka je ka tambaye shi, abu na farko ba cewa ake kai yanzu da kake zaune ba jami'an tsaro ba, kawai tunaninka an san inda mutanen suke, a to tunda ka sani ka kama hanya ka duka nan mana mana, sai a ce ai san inda suke, a je a kashe su. To yanzu sai ka ce ai jami'an tsaron nan, wannan fa maganan nan ta'addancin nan gwamnati ce, ko gwamnati tana da sakaci, inda kuma za ka san ƙoƙarin gwamnatin da ba ka faɗi haka ba. Kai kana zaune ne wannan gurin, ko ƙila wannan magana ba ta fito fili ba. Magana ta biyu, ga misali, a satin nan aka ce hukumar hana cin hanci ta jihar Kano ta kama shinkafa, duk tirela tana cin buhu 600 ne, to wajen tirela kaza 23 da takwas to da adada, to 23 dubu, wannan tirelar buhu 600 a aje gefe, ga wata 600 a aje gefe, 600, aka ce da hoton shugaban ƙasa za a ba wa mutane tun ta watan Ramadan. Shinkafa take mai a ajiye, ba a raba ba, ba a bayar ba. Aka je aka yi bincike, aka ce akwai, to an dai gano akwai wani babban malami, sunan wani babban malami a jiki. Ko shi ƙila zai ba wajen tafsiri zai raba ne, oho, bawan Allah, ko a wajen ban dai an ce dai akwai. To kuma yau shi kuma shugaban hukumar sai ya ce a'a, wannan ma shinkafa ba ta gwamnati bace ba, ba ta kowa bace ba, wani bawan Allah ne shi ma ya je so ta, ya sa kan so tsaba ƙauna, shi akwai walitaka wajen, akwai soyayya tsakaninsa da shugaban kasa, sai ya sa hoton shugaban, shi kawai ƙauna ce, shinkafa tashi ce, shi ya so ta da kuɗinsa, bawan Allah kai wannan akwai, sai ya so shinkafa da me ya sa hoton, me ya sa babansa ko kakansu, kila shugaban kasa ya bashi kamfanin ida To sai yasa, oho, sai yasa da shugaban ƙasa, da yasa da shugaban ƙasa, ana nan ana nan, shine yanzu kuma ya kila ko matsala aka samu ne, sai ya canza buhun shi wannan mai kuɗi, sai mai da shi ta wajen wani buhu daban. A wannan ƙasar da kake rayuwa, kai tunani ma tukuna, kullum kai ka je ka basge rake ka sha, shine tunanin ka, sai dai Allah ya kama 2027, 2027. Wa'annan dai da suka zaɓi maku su ne dai za su ƙara zaɓen. Ka rubuta ka aje, ni na gaya ma wannan magana. Yarinya ce a nan Sokoto, aikin ta da take ba wanda ya sa ta a yadda take, ita take kayanta wajen tunatar da kowane mutum da hanyar da zai bi. Kamar yadda na ce ga malamai hanyar da suka bi na me, na yadda za a yi game da a kawo maslaha ta gyara ko. To ita kuma tunda ita take rayuwa a garin da yankin su, sai ta ce ga hanyar da za ta bi. Hanyar da za ta bi ɗin nan shine ta riƙa tunatar da gwamnati a social media, ta riƙa ganin halin da mutane suke ciki. Mutanen nan suka gani, suka ji daɗi, suka gayyato ta, ba ta takura musu ba, ba ta kira su ba, su suka kira ta, suka gayyace ta da yardar su da amincewarsu, sun yarda, sun amince. Ta zo ta zauna, ta faɗa wa gwamnatin Sokoto ga abubuwan da gwamnatin Sokoto take yi, ga kaza da kaza da kaza da gwamnatin Sokoto take yi, ya kamata a halin da tsaro ka yake ciki. Sai ta yi misali, ta ce mai girma gwamna, yanzu a ɗauka a ce ‘yarka ce, ‘yarka ce, a ɗauka a ce ‘yarka ce, wani ɓarawo ya zo da bindiga ya kwanta ya lalata da ita, kalmar ya za ka ji wannan menene a ciki? A dimokuraɗiyyance ba ta laifi ba, a dokar ƙasa babu laifi, tana da mata faɗi wannan. So duk abin da za mu faɗa muna bin doka tukunna, shin kaza ya halatta a ƙasa in faɗa? Eh, ya halatta. So ba ta laifi ba. Haka suka ce, saboda akwai albarkacin faɗar baki, kalmar bakin ka, kuma akwai adawa. To ma ba ai dawa bace ba, ai kalmar jibi ya zaka ji, Allah yana misali da komi. Wannan ne laifin ta babba. To ka san ne, ni duk ba wannan nake so kai ba magana da rigima ta da jami'an tsaro ko ni duk ba wannan ne magana ta ba. Ni mutanen mu da muke rayuwa mu na arewa, dama ita ce magana da nace zan yi, ba wannan ce ba. Jami'an tsaro sun kama ta, an mata kaza, an mata kaza, wannan duk ba shine damuwa ta ba. Ni ba nan ne ba shine matsala ta ba. Me matsala ta? Matsala ta shine waɗannan matan, wai dan nuna maka mutanen arewa da suke cewa wai ana cikin wahala, ba su wallahi ka ƙarya suke wallahi. Ka ce ni na gaya ma waɗannan matan fa su aka kashe ƴaƴansu. Na rantse da Allah, a wata jiha da ba zan kama suna ba, akwai lokacin da barayin nan da bindiga suka shiga gida, suka sa mutum sai ɗa sai da ya kwanta da uwarsa. Billahi allazi la ilaha illa ya kwanta da ita, ya kwanta da ita, ya bagarin ba za su iya haɗa ido da uwar ba. Duk abin da malamai suka ce shine ittikazu a kafu dararaini ja'izun. Idan matsala ta faru, haramun ne ka sha giya, amma ga cuta a makogoronka, in ka ki shan giya zaka mutu, ya halatta ka sha giya. Cin na mushe haramun ne, amma Allah ya ce in ka je inda babu abinci zaka mutu, ka ci. Amma duk duniya malamai suka ce abu ɗaya ne ba za ka bi, shine ka sadu da mahaifiyarka. A ce ga wata cuta, sai ka sadu da uwarka zaka warke, sai dai ka mutu. Ita kaɗai ba ɗan kafa ba a nan gurin aka to, amma suka sa kuma a hakan fa sai da suka kashe mutum 20 da wani abu a gidan bayan ya sa da uwarsa. Ko ji ba? Wai kuma wai to bayan ita an kama ta an yi abubuwan da aka yi, duk ba wannan nake magana ba. Wai sai kuma aka zo su kuma waɗannan ɗin aka ba su ƴan kwandalolin nan da suke da hotunan mutane bibi ɗin misali a jiki. Wai sai suka zo suka bidiyo, wai suna neman a haƙƙin su, wai wannan taɓa a wannan ƙasar, wai yanzu suna neman ƴancin su, haƙƙin su, wannan ta tara su ta yi musu bidiyo, kama hasu ta yi. Wa ta sa bindiga ta tara shi? Su kuka zo kuka kira ta fa. Amma yanzu saboda ƙasa a nuna maka ku ba ita ba babanta take ba, ba uwarta ba, ba danginta ba, ba ita kanta ba, ku take wa. Kawai sai aka ce, sai suka ce yanzu ta ci haƙƙin, ta ci musu mutunci, a kamo abin a bi mata haƙƙi, a bi musu haƙƙin su. Ita fa da take mana maku kariya, ta ce mai girma gwamna, a lokacin zaɓe akwati ka kawo, an kawo akwati a nan kuma sun yi zaɓe, ma'ana da annan mutane ne, 'yan ƙasa ne. Amma me na rantsi da Allah ko duk girman mutum yana fitowa ne na ƙasa, sai suka zo ba ma yi, ba ma yi. Mai dan majalisa ko shugaban ƙasa ko gwamna zai ce ku ƙyale su, ku ƙyale su, shine martabar. Bari mu kawo misali, gwamnan jihar Kano, a shi shikenan waliyi ne. Gwamnan jihar Kano, adawar da aka yi mishi, akwai malaman da suka gaya mai gaskiya. Ashe wa'annan malaman da suke taɓa gwamnan Kano, in a Sokoto suke da tuni suna gidan bursin. In dai yarinya budurwa ya social media kawai ta faɗi wannan magana, shi gwamna mai aka yi? Kwamishina ce fa cikin gwamnatinonin jihar Kano, ta je ta samu saɓani Wannan kwamishinan ko tana da laifi, ni na san ta, muna da mu'amala da ita mai kyau, kuma na san halinta, na san abin da wallahi wallahi abin ba za ta yi. Amma ina kallo a social media waɗanda suke cici mata mutunci cewa kaza kaza, ni wallahi na sani, ni na san ta, na sani sani na kamar yadda na san Abu Jafar, na san HOD, kuma na san halinta. Akwai abin da zan ce za ta yi wallahi. Haka inda zan zo na biya ta ofis ɗin ta zo na, wallahi har za ta tako mu tarko. Na san halinta, na san abin da ba za ta yi ba. Amma ina kallo a comment section wasu suna cewa ai kaza kaza, ai gwamnati, shi wani dama gwamnatin ce baya so, to ya rasa yadda zai sai ya samu mai dama. To gwamna ne fa duk wasu suka zo suka mai abin da suka mai a nan jihar Kano, amma ya kirawo malamai, aka zo aka ci abinci, aka yi kaza. Akwai malamin da an sani baya gwamnati, amma gwamna ya kira sunansa ya ce ya banga shagwana ba, saboda karamci. Shagwanan ya zo ya bidiyo ya ce mai girma gona, ai na tafi tafsiri wata jiha ne ba na nan, da ina nan da na zo. Saboda Kano akwai mai karamci. Gwamna bai ƙara samun martaba ba. Mai gwamna ya ce ba na goyon bayan wani kwamishina na ya je ya samu saɓani da wani ma'aikaci, dan a girmama kowa. Wannan ana girmama ne. To waɗannan su ne suka zo, liman ya zo, su ne suka zo suka yi mai, sai suka zo suka yi bidiyo a nemo musu haƙƙinsu. Don girman Allah, wannan katar taliya, in aka ba su katar taliya, kana nufin sai ka ce su ƙara zaɓe? Dan za su yi cikin gwalfauru za su je su ƙara yi. Da haka waɗannan su suke mana zaɓe. Ba dama yanzu kenan ba wanda zai faɗi malami shi uban kowa ne, zai faɗa wa kowa gaskiya ne. To amma ba malamai ne suke zaɓe ba. Su waye ya kamata su zaɓe? Malamai. Su suka fi kowa tsoron Allah. Sai wa sarakuna, sai wa sai limamai da su hau mumbari. Su ya kamata su zama ulil hilli wal aqdi, su ne delegate, su ya kamata su zaɓe. Ba in dai waɗannan gaugau su za su girma da zaɓe, akwai matsala. Ba na son taɓo abubuwan da suka shafi maganan nan ta magana haraji, in aka canza wannan fasalin za ku sha mamaki wallahi. Sannan kuma na so magana 'yan kasuwa da suka ƙara, ina taya murna ma'aikata, Allah ya saka da Allah ya sanya albarka abin da aka ƙara muku. Amma gefe guda kuma ga wasu, mu ba ma aiki, mu almajirai ne, amma ga kuma abin da aka ƙara, abubuwa sai ƙara tsada suke. Ma'aikaci dan ya samu 40,000 kake mai bala'i, kake mai kyashi, ko 60,000 ko 100,000. Wani ma'aikaci ne a jami'a ke ɗaukar miliyan 1, amma kyashi kake, ka ƙara kayayyaki tsada. To mu da ba ma aikin gwamnati ƙofa. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.